Da farko dai muna godiya, muna godiya, muna godiya ga mai girma gwamna. Kuma shi an ce komai sai da sala. Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, amma Allah ba shi zai sako ya zo ya bamu ba, dama zai sala abin ya zo ta hannun kowa. Daɗinmu da wannan shi shugaba namu da ya zama mai hangen nesa, ba mai tunanin mutum ɗaya ba, a'a, mai tunanin yanzu Allah kaɗai ya san mutum wanda za su ƙaru da wannan ofis a ƙaramar hukumar Malumfashi. Muna da unit guda shida, Makauraci da yi Maraba Kankara. Nan cikin gari muna da unit guda uku, akwai A, akwai B, akwai C. Wannan unit ɗin kowanne yana ɗauke da aƙalla mutum 200 wanda suke ƙarƙashin wannan unit. Duk wannan ofis ɗin ya isa ya ɗauke su gaba ɗaya.
Insha Allah.
Kaga wannan ba ƙaramin riba ba ce a dimokuraɗiyyance wanda yake shi wannan shugaba namu ya kawo mana.
Gaskiya mun gode. Allah saka alheri.
Kuma Tun da muke a ƙaramar hukumar Malumfashi, a tafiya da ta ƙungiya, ba mu taɓa samun mutumin da ya karrama mu da irin wannan kyauta irin wannan bawan Allah ba.
Gaskiya babu.
Mu yi mishi addu'a ta musamman, Allah ya raba shi da iyayen shi.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Aikin da yake, Allah ya sa ya samu wanda ya fi wannan.
Amin da albarka Annabi Muhammad sallallahu
Kuma muna tabbatar mishi da cewa duk tafiyar da ya taho da shi, insha Allah mu ba za mu bar shi.
In Allah ya yarda. Insha Allah.
Kuma muna son ya kai magana maga mai girma gwamna, insha Allah 2023 duk abin da ya ce ƙungiyar nata, ba wai ta ƙaramar hukumar Malumfashi ba, jihar Katsina gaba ɗaya, insha Allah muna tare da shi.
Insha Allah. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
Kasantuwar wannan tarba ba haka muka so mu yi ta ba, abin ya zo mana a gaggauce ne. Dan tsakani ga Allah, wannan zuwa naku mun shirya mushi da zummar da 'yan jarida da me duk mun shirya abubuwan yadda za mu ba lokacin a sanar kafin ku zo. To jiya kawai bayan sallar Juma'a ga katatar sai aka ce a yau ne kawai za a zo, kuma ƙarfe 8. To duk wani shiri da muka dole ya wargaje. Da haka muna ba gidan nan haƙuri da iya abin da aka samu, haka za a yi haƙuri da shi. Amma mu taron da muka shiri mu yi domin mu karrama wannan bawan Allah, wallahi so muke wajen ne ya zama to cewa mun rufe shi.
Gaskiya ne, halin ka jarin ka.
To sai a haƙuri da abin da aka gani.
Alhamdulillah.
Muna godiya, muna godiya. Kuma ƙungiyar nata ta ƙaramar hukumar Malumfashi tana alfahari da wannan bawan Allah.
Alhamdulillah.
Da tawagar nan tashi, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya biya su bisa abin da suka yi mana alheri, Allah ya saka musu da alheri. Za mu rubuta takarda ta musamman wanda za mu bashi ta yabo da kuma mai girma gwamna da godiya wadda za mu yi a madadin ƙungiyar nata ta ƙaramar hukumar Malumfashi. Kuma ba mu kushe ba, shi an ce mai nema
yana tare da samu.
Kuma sannan ba mu daina, an ce za ka roƙa gaba ɗaya ka roƙa ka gaba mu saki. To muna ƙara tura koke mu ga mai girma gwamna, har yanzu muna da neman mechanic village a ƙaramar hukumar Malumfashi.
Kamar kun yi a kunnen gwamna ne.
Domin shi mechanic village in aka same shi a wuri, yakan tattara al'umma a waje gaba ɗaya.
Kun yi a kunnen Halin mutum jari.
To ko da an san revenue aka tashi, ba za a sha wahala ba. Yanzu wani lokaci in state ko local government za su anshi revenue, mun rinka yawo kenan daga wancan gareji zuwa wancan gareji. Amma aka tattara mu waje guda, da ka zo gida ɗaya, mu muna iya tara ma da an zo a ce ga kuɗin, duk ba sai mun wata wahala ba. To muna fata wannan koke namu insha Allah zai isa inda ya kamata ya isa.
In Allah ya yarda, kamar ya je ne, kamar ka gaya Masari ne.
Muna fatan Allah
Amin da lati.
Malam zai gaya mai komi.
Insha Allah.